Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi siyasa, kasuwanci, ilimi, zamantakewa da dai sauransu. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da ni Amina Adamu. To kamar kullum yadda aka saba, shirin dai kan kawo muku wato maudu'i daban-daban wanda muke tattaunawa a kai da kuma gayyato baƙi domin tattaunawa akan waɗannan maudu'i. To kamar kullum yau muna ɗauke da wata sabuwar maudu'i da za mu tattauna a kai mai taken hanyoyin gujewa muggayen abokai. To kamar yadda aka sani, al'umma tana fama da matsalolin rashin samun abokai na gari da kuma fama da mugayen abokai da kan ja ra'ayin wasu masu hali mai kyau su faɗa cikin wani yanayi da bai kamata ba. Akan haka ne kuma muka gayyato wani bako da za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i, amma kamun mu shige cikin shirin za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Kar ku yi nisa daga gaban akwatin talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. A baya na muku bayanin za mu tattauna da wani babban bako akan wannan maudu'i, wanda bakon namu ya kasance matashin ɗan kasuwa ne, wato mai suna Nafi'u Habib Madaki. Malam Nafi'u, barkanka da shigowa cikin shirin.
Yawwa, barkanmu dai.
Da fatan ka same mu lafiya.
Na same ku lafiya lau, ya kuke, ya aiki?
Alhamdulillah, kuma da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah, kamar yadda ka ji na yi bayani, za mu tattauna ne akan maudu'i mai taken hanyoyin gujewa muggan abokai, wanda a so da dama mun san da cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake fama da shi a al'umma yanzu. Amma kamun mu shige cikin shirin, da farko dai za mu so mu san ta ya ma za a gane wa'annan mugayen abokai. Idan ya kasance cewa kana da abokai wanda ba na gari ba a cikin jerin abokanka, ta ya mutum zai gane wa'annan abokai wanda ba na gari ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko dai aboki shine wanda zai jawo ka zuwa ga aikin alkhairi, ya sa ka ku guji abubuwan da ba su da kyau. Ya za ka gane mugayen abokai? Yadda ake gane mugayen abokai daga mu'amala. Abokin da ba zai kira ka ku zo ku yi bauta wa Ubangijinku ba, ku riƙe al'adanku da tarbiyyar da kuke da shi ba, ai kin ga wannan shine mugun, wasu suna cikin mugayen abokai, miyagun abokanai. Irin wannan abokanan za ki gan su, aboki ne wanda in lokacin sallah yayi ba zai ce wane tashi mu je mu yi sallah ba. Aboki ne wanda ba zai ce tashi mu je mu nemi halaliyan mu ba. To su ne irin su ake kira miyagun abokai. Aboki ne wanda in bangan siyasa ne zai kira ka, in ta'addanci ne zai kira ka, in shaye-shaye ne zai kira ka. Ai kin gan shi wannan su ne miyagun abokanai. Wanda ba za su kira ka zuwa ga alheri ba, sai dai zuwa ga sharri, abin da zai cutar da kai, zai cutar da al'ummanku. Su ne ake nufi da miyagun abokai.
To masha Allah, amma irin cikin abokai zaka ga wasu hakanan za su kasance irin ana tafiya tare, ana komai tare, ba za su fito su nuna maka cewa a'a, ka zo mu yi abu mara kyau ba, wanda kai ka san cewa a wannan abin da za a yi ba mai kyau bane ba, shi ma ya sani. To saboda ya san ka sani, ba zai ja ka ku yi abu mara kyau ba, amma kuma a bayan ka kuma ba wai yana tare da kai bane, yana munafurtan ka ko kuma yana faɗan wasu abubuwa mara kyau game da kai ko kuma da dai ire-iren hakan nan. Ya ka kalli irin waɗannan abokan? Su ma za a iya sa su cikin waɗannan jerin ko yaya?
Tabbas akwai abokin da ba za ka taɓa sanin me ke tafe da shi ba. In yana tare da kai, fuska biyu yake da shi. In yana tare da kai, abin da zai nuna ma daban, abin da kuma in ya je bayan ka zai yi daban. So irin wannan su ma miyagun abokai ne saboda fuska biyu yake da shi. So kin ga su ma za a classifying nasu a cikin miyagun abokai.
Miyagun abokai sosai.
Saboda a bayan ka baka san me yake ba, amma ya zo wajen ka zai nuna yana tare da kai. In ka ce yayi abun alheri zai yi, amma a bayan ka abin da kuma yake yi ya saɓa aikin, ya koma abun sharri, ba na alheri yake yi ba. Ya koma kishiyan alheri abin da yake yi kenan. So kin ga yana cikin miyagun abokai.
To kuma ya kake ganin illar irin miyagun abokan nan idan ya kasance kana tare da miyagun abokai kuma baka sani ba, kamar irin wannan misali da muka ba da na cewa wasu a gabanka za su nuna maka cewa a suna tare da kai, amma kuma a bayanka suna munafurtan ka ko kuma suna amfani da kai ko da sunanka su yi wani abu na ɓatanci a matsayin kai ne, kai kuma baka sani ba. Ta ya kake ganin wannan zai shafi mutum? Ta ya kake ganin illar shi game da mutum?
Gaskiya irin wannan yana da illa sosai saboda mutum ne wanda a bayan ka zai je ya faɗi abin da ba shi ba ne. Kin ga yana da illa. Yanzu maybe inda zai je bayanin ana ganin mutum da kima da daraja a wajen, amma ya je kuma ya faɗi saɓanin haka. Kin ga ai mutuncin mu wannan ya zuba. Saboda mutane yanzu maganan suke bi, ba wai bincike za su yi ba. Wani da an zo an faɗa mai magana akan wane wane wane, haka zai hau ya zauna, ba zai bincika ba. To ai kin ga illa yawo mai abokinsa na kirki illa. Shi yana da mugun halaye, kuma da ya je nan abokinsa na da hali mai kyau, maimakon ya yi gaskiya a kan al'amarin, a'a, sai ya ɓoye ya faɗi sharri da kuma ba haka yake ba.
Sosai ana samun haka. To kuma a ya kake ganin irin tasirin miyagun abokai a rayuwar matasa, kaman idan ya kasance cewa matasa suna irin bin miyagun abokai sosai? Kamar misali yanzu za ka ga so da yawa idan matashi ya tasa, sai ka ga ya fi ba da muhimmanci ga maganan aboki akan iyayen shi. Wani ma in ya taso irin yana da wani matsala hakan nan ko kuma wani abu na neman shawara, maimakon ya gaya ma iyayensa sai ya fara gaya ma abokin shi. Ya kake ganin irin wa'innan matsatsalun? Sannan kuma wani sa'in ma abokin da zai gaya ma ƙila abokin ba na gari ba ne, shi bai sani ba. Zaka zo kana gaya ma mutum alkhairi ko kuma wani abu da kake ciki ko kuma wani abu da zaka shiga, kana tunanin cewa ai shi abokinka ne, zai baka shawara na gari, zai zama yana goya maka baya. Sannan kuma alhalin kai baka san cewa zai zagaya ya munafurce ka ba. Ya kake ganin tasirin irin samari su kasance cewa suna ba da muhimmanci ma abokanansu fiye da irin iyaye ko kuma 'yan uwa na jini?
An ce matasa su ne ginshiƙin al'umma. To a inda su ne ginshiƙin al'umma, ya kamata a ce sun nuna halaye na ƙwarai. To irin wannan matsalar da ake samu tun farko, za ki ga tsakanin iyaye ne da 'ya'yansu ba su samun cordial relationship, jituwa mai kyau. Saboda a yanzu a zamanin da ake ciki, ya kamata a ce ɗanka ka ja shi a jiki, wanda za ka faɗa mai matsalar ka a matsayinka na uba, shi ya kuyi shawara tare, shi ma ya faɗa ma matsala. Amma iyayen ba a samu haka tsakanin iyaye yanzu. To sai ka ga mutum ma ya fi samun shaƙuwa da aboki bisa ga ma ɗan uwansa na jini. To da a ce muna da wannan cordial relationship ɗin tsakaninmu da iyayenmu, to za ka ga wani shawara ma in za ka yi, ko mai kyau ne ko mara kyau, kai da iyayenka su za su sun san me ya dace da kai. Amma yanzu to tunda abin ya juya, an fi saba da abokanai, za ka gaya wa aboki ga abin da kake so nan, a aboki gashi gashi ga shawara, shi kuma gurɓataccen aboki ne. Ka ce mai, "Wane, ina cikin matsala, wallahi abubuwa sun dame ni, kaza kaza kaza, ban iya bacci." Maimako ya baka shawarwari da ya dace ka bi, a zai ce ma, "Wane, ai ga wani abu ka sha zai kau ma da damuwa." To kin ga miyagun abokai, ya je ya nemi shawara a gun wajen miyagun abokanai, ki dubi irin shawaran da suka bashi, ba su bashi shawaran da ya dace da shi ba. To kin ga irin wannan yana illa sosai ga matasa a irin wannan zamanin da muke ciki.
Sosai.
Yanzu ko kuma ya shiga matsalar kuɗi ne, yana buƙatar kuɗi, kuɗi kuma mai yawa, bai san inda zai samu ba, ya samu wani aboki zai ce mai, "Wane, zo ga wani aiki, maybe ta'addanci ne, ai mu je mu yi aiki kaza, za a bamu kaza, kuɗi ne mai yawa." Shi kuma ba tunani ba kuma bai je ya shawara da magabatansa ba, Ko zai ga tunda dai ana samun kuɗi, bari ya je yi. Yanzu wani masifa da ya shige mu yanzu nan, matasa inda yanzu nan suke son duniya. Yanzu nan matashi yanzu yana buƙatan kuɗi ko ta halin ƙaƙa, ya ga abokinsa ya yi kuɗi, zai ce shi ma yana buƙata. Yanzu abin da zaki gani, zaki ga yara sun shiga wani internet fraud, Yahoo. To ya ga abokinsa ya gama secondary school, ya ga wani, ai gashi da mashin roba roba, gashi da kuɗi, gashi da iPhone 16, ga waye waye, shi ma zai so ya ce shi ma ya koyi wannan. To kin ga daga nan zai je nemi shawarar irin miyagun abokanan, daga nan kuma za su gurɓata shi.
Sosai ana samu.
So irin abubuwan kenan. Shi yasa in matashi kana da damuwa, in ma ba ka da iyaye, sai ka nemi wani mai hankali, wani dattijo, ka je ka ga mai baka shawara mai kyau. Amma ba ɗan uwanka matashi wanda dukan ku ɗanyen kai ke tafiya da ku ba. A lokacin akwai ɗanyen kai, akwai ƙuruciya. So in kuka je kuna bin shawaran juna, to a ƙarshe za a yi aikin da na sani. So matasanmu ya kamata su san yadda za su dinga nemo shawarwari. In ba ka da iyaye, kana da yayyi, in ba akwai magabata da za ka je, akwai manyan anguwa, akwai manyan community da za ku iya zuwa su ba ku shawarwari da ya dace, saboda ku ne manyan gobe. Yanzu muna fatan kullum ana cewa mu ne manyan gobe, muna son goben ta yi kyau. To ta ya za mu yi? Dole sai matasa sun tashi a tsaye, sun guji miyagun ayyukoki, shaye-shaye ne, sata ne, ta'addanci ne, da komi da komi, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Yanzu in ka lura kamar ta'addancin nan da ake ciki, ai ka lura duk matasa ake amfani da su.
Sosai.
Da an kama za ki ga yaro ne matashi. Ya aka yi shiga? Shi ma wani ne matashi ɗan uwansa ya jawo ra'ayinsa. In an kama yaro suna shaye-shaye a unguwa, sai ki ga matashi ne. 'Yan uwansa matasa. In an kama yaro ya sata, za ki ga matashi ne. So irin abubuwan da ke tafiya kenan. Illolin da miyagun abokanai suka yi wa matasa kenan.
Sosai ana samun. Amma kuma kana ganin laifin wane ne irin bin abokai hakan nan gurɓatattu? Laifin iyaye ne da ba su jawo 'ya'yansu a jiki su nuna musu cewa a'a, aboki fa yana da nashi a matakin, akwai kuma abubuwan da bai kamata yaro ya gaya ma abokai ba, ko kuma su laifin su wato matasan ne da ba su amfani da hankalin su gane cewa a'a, akwai fa matsayin aboki daban, akwai kuma matsayi na 'yan uwa daban, akwai abubuwan da ba a yi da aboki, akwai kuma abubuwan da ake yi da 'yan uwa, ko kuma irin abokan ma sai ka duba kalan abokin da zaka gaya mishi magana ko wani abu hakan nan? Laifin wa kake gani?
Da farko dai wannan laifi ne tun daga tarbiyya, kuma iyaye ke bawa tarbiyya. Tun a tarbiyya ne za a nuna ma yaro fa, to kai fa ga irin wanda za ka yi tafiya da su. In ka ga wani halinsa ya kauce da irin tarbiyyar da aka baka, ka guje shi. Kuma iyaye ya kamata suna jawo 'ya'yansu a jiki, suna nuna musu abin da ya dace. Wani in dai kana da irin damuwa kaza, ga irin wanda za ka je ka same su ka musu bayani. Akwai abin da za ka yi da abokinka, akwai abin da za ka yi da iyayenka, akwai abin da za ka yi 'yan uwanka na jini. To ba komi ne naka damuwa ya taso za ka nemi aboki ba, baka san ya aboki yake kallon ka ba. Kana je tafiya ne da mutum, baka san da me yake nufin ka ba. So akwai shawarwarin da za ku yi da abokai na wanda ya shafi abokantakanku. Akwai shawarwari da kuma in za ka nema ba wajen abokanai za ka nema ba, wajen iyayenka za ka tafi. Ko kana da yayi, in ba iyaye, in yayi na raye, su ne za ku je ku yi irin wannan. Don su ne na jininka, su ne za su faɗa ma abin da ya dace da kai. Amma wani aboki, akwai abokanai na kirki da za su iya faɗa ma, amma mostly akwai shawarwarin da ba da kowa ake yin sa ba. So iyaye ya kamata yanzu su ja 'ya'yansu a jiki, su ji matsalolin 'ya'yansu. Ka ga yaro ko ransa, yaro tun yana ƙarami, ka gan shi kamar yana cikin damuwa, ka kira sa, ka ji me ke damunsa. Zai taimaka. To daga nan kana nuna ma yaro menene, kana ba shi impression cewa in yana cikin damuwa ya zo ya same ka, ya ma bayani. Amma ya kaga yaro yana cikin wani hali baka damu ba, tun kana nuna baka damu ba, to zai samu mugayen abokanai. Zai iya zuwa abin in ya dame shi dame shi, dole sai ya amace. Zai je samu wani ya faɗa mai, sai haba ai kaza ne, sai ba shi mugun shawara. So irin wannan abin, matakin farko shine iyaye. Iyaye su ne matakin farko, saboda su ne suka haife ka kuma su suka baka tarbiyya. To kuma su sun baka tarbiyya saboda ka zama na kirki ne gobe.
To su ne ya kamata su jawo ka a jiki, wane ga yanda ake rayuwa, ga shi in kana da matsaloli kaza, in abokananka ga fannin abokananka, kowa yana da matakinsa. To irin wannan zai taimaka wa matasanmu ko da sun taso, Allah zai taimaka ki ga abubuwan ya zo da sauƙi.
Haka ne sosai. To muna ta duba dalilan da ke sa a faɗa cikin shawarar mugayen abokai da sauransu. Idan ya kasance cewa ka gano kana tare da mugayen abokai, ko in ce matasa suka gane cewa suna tare da mugayen abokai, ta ya za a yi su ƙaurace ma wa'annan mugayen abokai? Ko kuma misali ma tun daga farko ma, ta ya za a yi ka ƙaurace ma irin miyagun abokai hakan nan?
Da farko yanzu mugayen abokanai sun bazu ko ta ko'ina yanzu. Ba sai ka gan shi physically ba, ta waya akwai mugayen abokai. Mutum ya zo ma yana ba mu ka lura ɗabi'anku, halayenku da tarbiyyanku ba iri ɗaya ba ne. To tun farko kai za ka taka wa abin birki. In kuna haɗuwa ne sai ka canza, sai ka fara gudansa, ka guje shi. Da ka gan kun haɗu so sai ka fara ka guje shi. Shine farkon abin da za ka yi kenan, sai ka guje wa mugayen abokan. Kana ganin in waya kuke yi ko kuna chatting ne ma, sai ka zo ka fara limiting, kana jan jikinka, kana jan jikinka, sai Allah ya kare ka. Saboda me? Number one, wani na yi yanzu zai jawo ka ne, don ba zai je shi ɗaya ba. Ai kana abokina ne, wane zo ga abu kaza, zo mu yi. To in ka ga ba tarbiyyanka ba ne kuma ka san abu ne mara kyau, in za ka iya faɗa mai wane ni ba zan iya ba. Akwai wanda ba su da irin zurfin cikin da za su faɗa ma gaskiya. Wane wane abun nan ka ga ba zan iya shi ba. Ba haka na tashi ba. Zai iya wani kuma yana da nauyi ba zai iya faɗa ba. To sai ka fara jan jikinka da wannan irin mutanen nan. Kana jan jiki don ka kauce musu.
Haka ne sosai.
Saboda yanzu in kika lura, for example, yanzu mun kusa 2027 za a shiga bangan siyasa.
Sosai.
To yanzu nan wani ya zo, wani an ji ya je wani honorable ya ba su kyautar mashin ko mota. Zai ce ma ai wane ka zo mu zo mu yi dabanci, sai a ba in kai dabanci za a baka kyautar mashin da moto. Kai kuma ka ga ba tarbiyyanka ba ne, zai shafi mutuncinka, sai ka ce wane ba zan iya ba. Kai daga Allah ya jarabce ka da wannan, Allah ya yaye ma ka je. In ko ba za ka yi ba, wane gaskiya ba zan iya ba. To yana irin wannan kai ɗin za ka fito ka nuna wa abokan kai fa ba kai gara su ce ma baka waye ba da ka zo ka sa rayuwanka wani hatsari. Gara ka ce ma eh ban waye ba, na ji eh ban wayen ba, a bar shi a haka ban waye ba.
Sosai.
To da in je in sa kaina a wani rayuwan da zan zo ina da na sani a ƙarshe.
Haka ne.
So irin wannan kai za ka nuna wa aboki ba kai ba tarbiyyanka ba ne, ba zan yi ba. Ai ana kawowa ko yanzu da za ka ga wani zai ce ma akwai wani kasuwanci in kai kaza ko akwai wani aiki da za mu je mu yi kaza. Za ka ce ba nawa ba ne. Ni ban irin wannan. Abin da na sani mu yi da kai mu tashi. Amma duk wani abu da zai zo ka ce mun a yi kaza, a yi kaza, a zan ce ma ban yi. Saboda me? Zaman lafiyanka ya fi ma da mutuncinka a matsayinka na matashi. Gobe kana so gobenka yayi kyau, a ba da misali da kai. To dole ka guji irin miyagun abokanai. Mutum ya kama abin da ka san zai zubar ma mutuncinka, gara ka guje shi. Shine ka tsira da mutuncinka.
Sosai sosai ana haka. So amma ya kake ganin irin waɗanda za ka ga sun san cewa abokanayensu ba abokanaye na gari ba ne ba, kuma sai su biye musu? Menene dalilin da ya sa kake ganin matasa da sun san cewa waɗannan abokanan fa ba na gari ba ne, amma kuma sai su biye musu? Mene yake sa matasa su yi wannan abun, su biye ma abokanai wanda ba na gari ba?
Na farko dai a ce akwai son zuciya cikin al'amarin. Na san wane abin da yake bai dace ba, ba kyau. Sai kuma in biye mai. Kin ga son zuciya ne.
Haka ne.
Wannan son zuciya shine farkon abin da yake sa matasa ke wannan. Wane yana sata ne, wane ɗan ta'adda ne, wane shaye-shaye ne, kuma sai kira ni sai na biye mai. Ai kin ga ya koma son zuciya. Mafi yawanci za ki ga son zuciya ne ke kawai mutum kawai is blindfolded, shi kawai ko me za a samu a je a samu, ya koma son zuciya.
Shine muhim abu mai abu ne farko kenan, son zuciyar matasanmu. Because yanzu nan matashi ne ya ga ɗan uwansa matashi, ya Allah ya ɗan ba shi wani abu na ƙanƙanin lokaci, shi ma ya roƙa Allah zai ba shi. A'a, ba zai yi ba. Shi ma yana son ya samu by all means. Kuma kowa da lokacinsa. Amma zai ga ko menene, ai wane in ma ta mugun hanya ya samu, shi ma zai ce zai je ya samu. Abin da ke damun matasanmu kenan. Most especially yaran da yanzu nan suke tasowa, wanda suke gama irin SS3 ɗin nan, da suka ga 'yan uwansu sun je sun samu kuɗi ko ta halin ƙaƙa, su ma suna son su samu. Saboda they want to oppress each other.
Ba za su bi hanyar da ya dace su bi ba.
Ba za ka bi hanyar da ya dace ba. In neman kuɗi ne, akwai ayyukan da za ka yi ka samu kuɗi. Har wanda hankalinka kwance ba tashin hankali. Amma yanzu duk ba su yi. A'a, show me the way. Abin da suke faɗa kenan. Nuna mun hanyar da ka yi ka samu. Ko ya ne ne hanyar yake, su dai su ma su je su samu.
Kawai su bi su samu, haka ne. To ina ga za mu tafi mu ɗan numfasa, idan muka dawo sai mu ci gaba. To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Kun ji yadda tattaunawar mu yake kasancewa da Malam Nafi'u Habib Madaki. To amma a daidai wannan lokaci za mu ɗan tafi mu ɗan numfasa. Allah bashi idan mun dawo shirin zai ci gaba. Kar ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, kuma da fatan ba ku nisa da gaban akwatunan talabijin ɗinku ba, dan a daidai wannan lokaci shirin zai ɗaura. Malam Nafi'u, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci.
Yawwa, barkamu dai.
To a kafin mu tafi mun tattauna abubuwa da yawa, amma yanzu ina so za mu duba a hanyoyin da za a bi domin ganin an wayar ma matasa da kai akan bin irin waɗannan mugayen abokai, ko kuma yadda za a bi a ƙaurace musu. Don so da yawa za ka ga banda iyaye ma, ya kamata a ce manyan anguwa hakan nan da irin iyaye magabata hakan nan, ya kamata a ce su ma su ringa taka rawar gani wajen ganin sun wayar ma matasa da kai akan irin bin abokai wanda ba na gari ba. To ta wasu hanyoyi kake ganin za a bi domin wayar ma matasa da kai akan guje ma irin muggan abokai haka?
Da farko dai hanyoyi da ya kamata a bi su ne irin ta shugabannin unguwanni haka. In kika lura kamar iyayenmu a da a unguwa haka, za ki ga in yaro ya abu ba daidai ba, za a samu wani zai hukunta shi a unguwan, iyayensa kuma za su tashi su je su yi godiya. Saboda tarbiyya ba na mutum ɗaya ba ne, ana son a gina matasa ne don gobe. To irin wannan shugabannin unguwa yanzu ya kamata a ce su haɗa kai, su lura da shigan matasa. Wane hali ne matasan unguwan ke ciki? Suna kula da ibadunsu ko da wane addini ne? Wasu waye suke mu'amala da su a wajen unguwa? Me suke, wane irin kaya suke sawa? Wane sana'a suke yi? Ya kamata duk a san wannan. Manyan unguwa su sani bayan iyaye su yi nasu a unguwa a yi haka. Akwai unguwar da nake, yaro bai isa yanzu a haka unguwar inda suke burge ni. Wai yaro bai isa ya zo musu abin da bai dace ba. Ko ɗan gidan waye za a taka mai birki. Kuma dukansu da musulman da kiristocin haka ake yi a unguwar. In yaro ya ba daidai ba, wanda ya zo zai hukunta shi. Kuma an zauna.
Saboda irin community abun nan suka buɗe forum haka.
Sosai. Mm.
Da suka lura ya za su yi su yi fighting menene abin da ke deviling community. Insecurity ke deviling community ɗin.
Mm.
Akan shigo unguwan a yi sata.
Mm.
To ashe da haɗin yaran unguwa. Sai su manyan unguwa sai suka haɗa kansu.
Mm. Mm.
Suka ya za su magance wannan.
Mm.
Yaran da aka kama suna da laifi aka hukunta su.
Mm.
Sai kuma suka sa wannan dokan duk yaron da ya ba daidai ba a unguwa kowa yana da right ya hukunta shi.
Haka ne.
Na biyu, irin NGOs, non governmental organizations, na akwai wanda suke ƙoƙarin wayar da kan matasa harkan shaye-shaye.
Mm. Mm.
Don shi ya zama ruwan dare yanzu.
Mm. Sosai.
To yanzu da irin waɗannan abubuwan da aka samu irin waɗannan su faɗa musu "say no to drug abuse.
Mm.
Say no to drug abuse." To daga nan ana jawo mutane matasa ana gaya musu illan shaye-shaye.
Mm.
Zai wayar da su su gane cewa fa to su ne manyan gobe.
Mm.
Irin NGOs ɗin irin su NDLEA, kin ga irin ƙoƙarin da suke yi, sai su yi collaborating da wata organization haka ana wayar da kan matasa.
Mm. Mm.
Entrepreneurship, sana'a hannu yana ƙara wayar da matashi.
Mm. Mm.
Ka yau ka fita ne tun safe ka je ka nemi kuɗi, ka ga ka wuni a rana da ƙyar ka samu kuɗin nan.
Mm. Mm.
To zai zo tun farko in ka zo ma kana abu mara kyau da kuɗin, wata rana za ka zo hankalinka zai zo da ka ai wahala nake samu kuɗin nan, me nake da kuɗin?
Sosai.
Me nake benefiting da kuɗin?
Mm.
So daga nan mutum zai zauna ya fara wa kansa faɗa, a'a, a'a. To kin ga sana'ar hannun ya sa ya fahimci cewa
Mm. Mm.
yana da gobe mai kyau fa, gobensa fa ya fi yau ɗin nan fa. Dole zai bar wasu miyagun abubuwa ya natsu ya duba gobe ya gina kansa.
Mm. Mm. Mm.
So irin waɗannan hanyoyin kin ga za su samu su koma sai malaman addininmu su ma ya kamata su ƙara ƙaimi wajen nuna wa matasa cewa fa waɗannan abubuwa mara kyan nan ba su da a su daina shi, su bar shi.
Mm. Mm.
So kin ga suna cikin hanyoyi da za su taimaka a wayar wa matasa da kai a wannan da lokacin da muke ciki.
Mm. Mm. Sosai. Yauwa. To kuma idan muka dubi su kuma ɓangaren abokanaye na gari, ta ya kake ganin abokanta na gari ko kuma ƙulla alaƙa na wato matasa, ko in ce ƙulla alaƙa tsakanin matasa na gari, ta yaya zai amfani al'umma idan ya kasance ana samun matasa na gari, ana abokanta na gari, ana wato goya ma baya juna wajen yin abubuwan alkhairi, ta yaya zai amfani al'umma gaba ɗaya?
Zai amfani irin wannan shine ma yafi taimakon al'umma. Yau in matasa kika ga suka haɗa kansu waje ɗaya kuma matasan nagari suka haɗa kansu waje ɗaya, za ki ga in matsalar wani ya taso za a ƙoƙarin a ga an yi.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yanzun nan abokanai haka, for example, matashin zai yi aure, za a yi group of friends, ki ga yin contribution an dai make sure dai auren da ya tafi yanda ya dace.
Mm. Mm.
To yau aka ce an samu matasa nagari a community sun haɗa kansu, za ki ga za su taimaka wa mutane sosai.
Mm. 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 Mm.
Za su taimaka wa al'umma na community nasu.
Mm.
Za su taimaka wa junansu kuma za a samu ci gaba saboda matasa sun haɗa kai.
Mm. Mm.
Za su zama one voice, murya ɗaya.
Mm.
Duk abin da suka ce shi za a yi. Abu ya taso na taimako, za ki ga su ne kan gaba.
Mm. Mm. Mm.
In ana neman financially ne, kuɗi ne, su ne za a gansu.
Mm.
In da jiki ne, su ne za a gansu.
Sosai.
To kin ga irin wannan in matasa suka haɗa kansu, matasa na ƙwarai suka haɗa kansu, to kowa ma zai ji daɗi.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda in za a zo da wani mugun abu za su ce ba su yarda ba kuma za a ji maganarsu.
Mm.
Ko da manyan unguwa ba su san illansa ba suka waye za su waye musu da kai. Ai wannan abun fa aka kawo ga illan shi, ga illan shi.
Mm. Mm.
Manyan unguwa za su ga ai wayannan tunda mutane ne da muke jin su ga yanayin su mutane ke mu ji mu ba su dama su taka rawansu.
Mm. Haka ne.
In shugabanci ne an gan su suna tafiya za a ce a ai muna da su.
Haka.
Kin ga sun zo sun jagoranci waje, za a ji daɗi.
Haka ne.
Saboda wannan zai kawo shawara, wannan za a zauna a saurari kowa a yanke hukunci.
Mm. Haka ne sosai.
So irin wannan yana taimakon matasa in suka haɗa kansu.
Mm. Mm.
Haɗa kan matasa yana da amfani sosai a al'ummarmu.
Mm. Sosai. To ya kake kallon irin ƙungiyoyi na matasa masu zaman kansu za su jawo hankalin irin matasan unguwa hakan nan domin su ga cewa sun haɗa kai kuma sun bi wato tarbiyya mai kyau, sun ɗora su akan tarbiyya mai kyau? Ta yaya za su jawo hankalin matasa? Irin ƙungiyoyi na matasa dai haka da ake samu irin a unguwanni haka nan da garuruka.
Akwai ƙungiyoyin matasan da na san sun haɗa kansu, wanda na sani and I'm part of them. Wannan lokacin abin da suke yi shine sukan je su samu matasa, ƙungiyar matasa da suke da irin wanda suka haɗu da suke abubuwan da bai dace ba. Sai su je su jawo su, su zauna da su, su ji me matsalanka. In ka faɗi matsalolinka, su kira ka, su ma nasiha, su ma bayanin abin da ya dace. In ma kana neman wani taimako ne, su za su taimaka ma. Haka suke. Ni na san matasa da yanzu aƙalla sun fi 10 da wanda bai gama secondary school ba, ya ce musu zai yana sai rubuta WAEC ko NECO, sun biya mai kuɗi, kuma ya je gaba har jami'a ya yi karatu.
Masha.
Ni na san wayannan ƙungiyoyin sun wa mutane sama da 10. I was part of them during that time. Na san ƙungiyar da sukan zo ne su ji me kai sana'a kake so, amma kafin mu za mu da za mu rubuta agreement da kai, za mu baka abin sana'a ko nawa kake so, amma ka muna alƙawarin wannan halin da kake ciki, wannan mugun ɗabi'an za ka bar shi. In ka yadda za su baka. Kuma matasa ne, 'yan uwanmu matasa ne irin wayannan ɗin. Su haka suka zauna suka dinga bi, su ji, su kira mutane, su faɗa musu abun nan da kake ba kyau, wanda zai ji nasiha ya ji. Wanda kuma ya nuna musu eh ga dalilin, za su ji me yasa ma ka fara wannan abu.
Haka ne.
Su ji buƙatunka, wanda ba zai gagara ba za a ma. Za a ma don dai ka fita a wannan irin wannan mugayen halayen nan.
Sosai.
So kin ga irin ƙungiyar matasan nan suna taimakawa. Kuma wani ƙungiyar matasan ma da na sani, shi kuma abin da suka yi, dan su under affiliate na Jami'atu Islamiyya na Madina ne. Su da suka zo da suka kafa ƙungiyarsu, irin gurɓatattun abokanayen nan, mutane matasanmu, sai suka ja su a jikinsu, da su suke zuwa suke nuna musu inda irin gurɓatattun, sai su musu su ja su a jiki. Su yanda su suka yi nasu kenan.
Haka ne.
Kowa da strategy da yake bi don ya ga ya jawo al'umma.
Eh, sosai.
So gaskiya irin ƙungiyoyin nan a yanzu suna taka rawa sosai. Most especially yanzu a North East nan sun taka rawa na jawo mutane shiga 'yan ta'adda. Suna nuna musu cewa yanzu in kuka shiga ta'adda nan fa, mu ɗayan uwan ku ɗin ne za ku zo ku kashe.
Haka ne.
So suna kiransu su zo su yaƙi ta'addanci ne, ba wai su zo su faɗa a ta'addanci a zo a kashe juna ba.
Ta'addanci. Haka
So gaskiya suna taka rawan da ya dace.
ne. Sosai. To a ƙarshe gaba ɗaya kamun mu rufe tabarman shirin, wani shawara za ka ba matasa gaba ɗaya?
To matasa gaskiya mu ne ginshiƙin al'umma, kuma mu ake sa rai, mu ake da hope a kanmu cewa mu za mu gyara al'amuran da ke tafiya. To ya kamata wa kanmu faɗa, mu dawo, mu duba, muyi tunani, mu san me ya kamata mu yi. Ba za ka so a ce gobe ga wani da ka tashi kuka taso tare, wani ya zama wani, kai ga ka inda ka zama ba. Ya kamata a gudu tare ne a tsira tare don gobenmu yayi kyau. So matasa, don Allah, irin mugayen ɗabi'u da mu yanzu muka sa kanmu a ciki, irin sata, shaye-shaye, zinace-zinace, ta'addanci da duk mu ne yanzu mu ne kan gaba. Komi za a yi na marar kyau mu ne matasa. To ya kamata wa kanmu faɗa yanzu, mu dawo mu ce mu za mu gyara narrative ɗin.
Sosai.
Mu dawo mu nuna cewa mu za mu gyara. Don in muka gyara, al'umma ya gyaru.
Sosai.
Mu ne al'umma yanzun nan, da mun gyara komi zai yi daidai. Amma in muka ƙi gyarawa, to komi ya ɓaci.
Haka ne.
So don Allah mu yi haƙuri, mu dawo mu kanmu faɗa. Mu duba abin da ya dace mu yi ko don gobenmu
Da kuma goben ƙasa gaba ɗaya ba.
da kuma goben ƙasa gaba ɗaya.
Haka ne, mun gode sosai a Malam Nafi'u a Habib Madaki. To masu kallon mu, a Hausawa suna cewa laifin daɗi ƙarewa, kuma duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin a tare da babban baƙon namu, kuma muna fatan wani lokacin ma in muka ɗauko wani maudu'i kuma muka gayyace shi, zai ba mu haɗin kai kuma ya taho domin tattaunawa akan wani maudu'i da kuma shawarwari. Da fatan a matasanmu na waje da na gida sun ji wannan saƙo kuma za su amfana da shi.
To, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Kaftan Hausa, babban bakon namu da muka tattauna akan wannan maudu'i da shi, wato Malam Nafi'u Habib a Madaki, wanda ya kasance matashin ɗan kasuwa ne. Ni Amina Adamu nake cewa ku huta lafiya.